واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Amma na yanzu da 'yan jaridu kowa sai a ce masa me kake so ka zama. Wata yarinya ana ji aka tambaye ta me ke so ke ce wato aikin mata gwamna nake so na zama. Ta ɗauka wani aiki ne da ake rubuta, bai san me ake ba. Shi yasa ake ta wannan. Ɗazu muna zaune da yara sai aka yi karatun Ƙur'ani sai ce wa yamna unal ma'un. Ya ce wannan musulunci akwai wanda zai wannan. Duk wani wanda ya zo ya takama a duniya shine wane ne, shine Stalin, shine wane ne, bai yanta ɗan adam, ƙarya yake, bai san mutum ba. Sai dai magana tattalin arziki shi ma ba wani mai ku zo ku gani ba. Ya ce ma kun ga Ƙur'ani inda yamna unal ma'un. Maburgi a gida, wata daga makota ta fito ta ce da Allah wance a ara min mabirgi, in ta hana ta shi na saka ta shi ba da gaskiya da addini ba. Allah abin aran muciya, ina son a bani aran shebur, a bani aran diga, a bani aran tsani, shine ma'un. In mutum ya hana ya shiga cikin yuka zuwa biddini. Akwai addini da yake da zurfi da nuna mu'amala da taimakon juna irin musulunci. Shi kuma in ya karɓa hariyatun mustaradda, in ya karɓa sai ya da ita. Amma ba zai aran fadama bai karɓa ya ɓoye ya zubar, ko shi ma ya karɓa aro ya ba wani. Wannan kuskure ne, zama ne na kara zube wanda muke na rashin kan gado ba yanda shari'a ta dora mu ba. To yara sai wancan zanga burge su kamar sun yi kaza sun yi kaza, ba daidai ba ne. Yanzu kamar wancan Charles Darwin a kun Origin of Species ɗin nan, ai kaga in kana neman daƙiƙi a duniya ka same shi ya isa. Amma haka ake ta karanta mata wai asalin mutum biri ne. To ina magana ilimin biology, ina magana chromosome da ake samu, ina magana su? Duk wani irin ka duba malaman fiƙihu ka gani, abu ne da wataƙila ba zai iya faɗuwa ba. A jikin mutum al'aurarsa wacce ce take da alhakin fitowar gemu da gashin baki da saje? A jikin al'aurarsa ne. Amin. Kuma yanzu maganar Annabi alaihi salamu, na ga sun yi ce an kalubalanci likitocin duniya yau su je su bincika da musulmi ba musulmi ba su gano tambayar da aka yi wa Annabi alaihi salamu ta ƙure. Yaya ake yi ɗa ya zama namiji, ya ake ɗa ya zama mace a cikin uwarsa, da kuma ya ake ɗa ya kama da ubansa ko ya kama da kakansa na wajen uba, ya ake yi kama da uwarsa ko kakarsa ta wajen uwa. To ya ba da ansa ce to har yau science ana ƙalubalantarsa a sayance ya gano ya aka yi, ya gano. Sannan ka duba ka ga hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura, ya ce inna khalaqnahu min nutfatin amshajin. Wannan kalmar nutfatin amshaj sai da aka shekara ƙarni 20 bature bai kai ga wannan ba. Tun ƙarni na 4 kafin haihuwa Annabi Isa alayhi salamu ake ji, sai da aka zo ƙarni na 20 sannan suka fitar da cewa shi ake kira fertilized ovum, wanda ake masa aure da ɗan rai-rai na namiji da kuma kwai na mace. Amma da suke taka makami, amma shi Ƙur'ani ko ce na fatan amshat kawai ya wuce wasa. Usul na ilimi wanda babu canfi a ciki, babu sokana, babu almara, Ƙur'ani shi dinga fidda su ga baki ɗaya. Duniya kuma dole ta tafi a kai, ko ta ƙi ko ta so. Amin. Allah ya mana muwafaka. Muwafaka. Maganin sa kamar da faɗa professor, sai kowa ya je karatu. Sannan masu karatu na asali su dinga fito da karatu, shine al'umma kansa zai waye. Amma ba haka ba, suna da abu sai a dinga musu dodorodo su ɗauka ba nasu ba ne, wani ne kawai zo da wani abu daban har su dinga raina nasu addinin. Yanzu dai duniya gabaki ɗaya tana bin musulmi bashi.
In musulmi ba su tashi sun fito da haƙiƙanin musulunci da haƙiƙanin annabi tun ha'inci duniya. In aka fito da shi, wanda za su karɓa suna da yawa, suna da yawa. To wajibi ne mu tashi tsaye, amma fa karatu ake, sai an yi karatu. Amma yanzu hanyar yin karatun ita ake bubbugewa, ita ake bubbugewa. Kwanakin ba an ban labari akwai wanda ya ɗara ɗalibai ne musu magana, ya ne musu lakca a kan cewa wanda yake son ya samu mukami iri kaza, to fa sai ya sami first class ko second class upper, amma yana third class ba za a iya bashi ba. Ɗalibai a tashi a karatu, zai ce a nan ya rusa karatu, tunda sai da ya haɗa shaidar karatun da kuma mukami, saboda haka ba karatu. Kowa mukamin ke so ya samu, sai ko ta halin kaka da sata jarabawa zai yi zan ya samu wancan. To sai je ake gaya mun Sardauna, Allah ji kansa, zai zo Kano. Ɗalibai a hanyar Gwarzo suka to daga Dawakin Tofa, daga Tofa suka tare shi, su 10. Da iso ya gansu, ya tsaya ya gaggaisa da su, ya ga yar tukunya me aka ce dagaci ne ya kawo musu ɗan kunu su sha, ya ce shi ma a zuba mun na sha. Tambayar da yawa yaran kuwa sai ce, wani ilimi ka fi so? In ya faɗa ci to ka dage. Kaga wannan da shi ake raya karatu. A yanzu ko duk mutumin da zai tambaya sai ce, me kake so ka zama? Kaga ya lalata komai, ya cusa masa buri. Wayancan ƙasar suke so su gina, ba rusa ta ba. Amma na yanzu da yan jaridu kowa sai a ce masa, me kake so ka zama? Wata yaran yana ji aka tambaye ta me ke so ke ce, wato aikin mata gwamna nake so na zama. Ta ɗauka wani aiki ne da ake rubuta ofa a baka. Ka gani? Kaga da shi ake lalata tunanin mutane. Amma a tambaye ka wani fanni ka fi so, to dage ka zama wani abu a ciki. Amma me kake so ka zama, an gama lalata mutane. Ka kalli wayanci wani Allah ji kan bayan Allah na ji kansu. Allah ce mu kiwo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.